Allah bai taɓa halittar wani rai da yake da daraja da falala da girma a wurinsa kamar ran Muhammadu ba, sallallahu alaihi wasallama. Wa ma sami'tu Allah yuqsimu bi hayati ahadin ghairi, kuma ban taɓa jin inda Allah ya rantse da rayuwar kowa ba in ba rayuwar manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. A nan wurin shine inda Allah ya nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta ɗora darajar kowa. Babu wani ɗan adam ko mala'ika ko wane ne cikin wanda Allah ya halitta da Allah ya ce ya rantse da rayuwarsa sai rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anar la'amruka. Wannan lamun ɗin lamul ibtida ne. Amru kuma a nan, ko al'amru ko al'umur, duka ma'anarsa ɗaya ne, amma Laraba sun fi amfani da al'amru a wajen rantsuwa. Al'amru a nan mubtada ne, khabaruhu mahdhuf ne muqaddar, wato taqdiruhu la'amruka qasami wa la'amruka yamini. Na rantse rayuwarka ta zama rantsuwata, rayuwarka ta dace da rantsuwata, shine la'amruka. Innahum lafi sakratihim ya'mahun. Haƙiƙa waɗannan mutane suna magagi a cikin mayensu, suna ɗimuwa a cikin mayensu, bi ma'ana fi dalalatihim yatahayyarun, a cikin ɓatarsu sun yi nisan da har ya zama sun zama kamar waɗanda suka yi maye.